الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jiya mun yi karatu zuwa ƙarshen aya ta 8 a cikin wannan sura mai albarka, suratul Hadid. Faɗin Allah madaukakin sarki, wa ma lakum la tu'minuna billahi. Allah ya ce me ke gare ku, me ya same ku? Allah ya ce ba za ku dinga imani da Allah ba, me ya same ku ba za ku yi imani da Allah ba? Wa rasul yad'ukum litu'minu bi rabbikum. Bayan ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kiran ku zuwa ga ku yi imani da Ubangijinku, saboda ku yi imani da Ubangijinku. Wa qad akhadha mithaqakum in kuntum mu'minin. Kuma hakika Allah ya riƙe alƙawarin ku da yarjejeniya da kuka yi tsakanin ku da shi. Allah ce in dai ku mu'minai ne, to ku yi ƙoƙarin tsayuwa akan addini don cika wannan alƙawari da ke tsakanin ku da mahaliccin ku. To yau insha Allah za mu tashi a farkon aya ta 9. Allah ya mana jagoranci ya sa mu dace da daidai. To sai Allah ya ce
بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي ينزل على عبده آيات بينات ليخرجكم من الظلمات إلى النور، وإن الله بكم لرءوف رحيم.
Allah madaukakin sarki ya ce huwa allazi yunazzilu ala abdihi. Allah shine yake sassaukarwa mabawansa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ayatin bayyinatin, waɗansu ayoyi bayyanannu wadda bayanin su yake fili ta yadda in an karanta ma kowa zai iya fahimta. Allah ya ce Allah shi ke saukar da waɗannan ayoyi mabawansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ne kake saukar mishi? Yace ayatun bayyinat, ayoyi bayyanannu wadda hukunce hukuncensu yake bayyana a fili. Me yasa kake saukar da waɗannan ayoyi Allah? Yace li yukhrijakum min az-zulumati ila an-nur, domin ya fidda ku daga cikin dufai zuwa ga haske. Jama'a mun fahimta? Yana daga cikin alkhairin Allah da Allah ya nufa ga bayi shine shar'anta musu addini da Allah ya yi. Shar'anta musu addini da Allah ya yi. Babu wani abu mafi alkhairi, rahama mafi girma, jin kai mafi girma da Allah ya ma bayi kamar shar'anta musu addini da Allah ya yi. Babu wata rahama duk yadda kake ganin girman rahama da ta kai addini da Allah subhanahu wa ta'ala ya shimfiɗa ma bayansa. Kun ji dai abin da Allah ya ce, huwa allazi yunazzilu ala abdihi ayatin bayyinatin. Allah shine yake sassaukarwa ga bawansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam Ayatin bayyinatin, waɗansu ayoyi bayyanannu. Allah, don me kake saukar da waɗannan ayoyi? Allah sai ce li yukhrijakum min az-zulumati ila an-nur, don ya fidda ku daga cikin dufai zuwa ga haske. Jama'a, mun ji dalilin da yasa aka saukar da Alqur'ani ko? Shine don a fidda bayi daga cikin matsaloli da damuwa, dufai na kafirci da jahilci, a ɗora su akan turba nagartacciya ta shiriya wadda za su samu ingantacciyar rayuwa a nan duniya, kuma su samu ingantacciyar rayuwa bayan sun koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. In kuwa dai muna fahimta ko? Duk abin da Allah ya shar'anta ma bayi, duk abin da Allah ya shar'anta ma bayi, Allah ya shar'anta wannan abin ma bayi ne saboda tausayinsu da yake ji. Amma Allah ba abin da ya shar'anta wai don ya ɗora ma bayi wani ɗawainiya ko ya wahalar da bayi ko kuma ya ɗora musu wata doka ko hukunci wadda in sun yi shi zai amfana. Babu wannan tsakanin bayi da Allah. ‘Yan uwa, mun fahimta? Addini, Allah ya shar'anta wa bayi addini ne saboda tausayin bayi da ya ji. Amma in bayi sun yi addini, Allah ba shi da wani amfani da zai amfana a cikin addini. Idan sun ƙi yin addini, babu abin da zai cutar da Allah don ba su yi addini ba. In uwa, mun fahimta? Ina da al'ummar mu da su fahimci manufar shar'anta addini cewa tausayinsu ya sa aka shar'anta addini, ba wani ɗawainiya ne ake so su yi ba, a'a, hidima su ake so a musu. Wannan dalili ya sa aka shar'anta addini. In uwa, mun fahimta? Babu wani abu guda ɗaya da bawa zai yi Allah ya amfani abu. Babu wani abu guda ɗaya da bawa zai yi Allah ya amfani wannan abu. Kuma babu wani abu guda ɗaya da bawa zai juya baya ga barin wannan abu Allah ya cutu da wannan abin. Sai dai idan kun yi biyayya, ku ne za ku amfana. Idan kun yi biyayya, ku ne za ku cutu. Jama'a, ai mun fahimta. Allah a cikin Alƙur'ani yake gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ma kunta tarju an yulqa ilayka alkitabu illa rahmatan min rabbik.
وما كنت ترجو أن يلقى إليك الكتاب إلا رحمة من ربك فلا تكونن ظهيرا للكافرين.
Allah Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ma kunta tarju an yulqa ilayka alkitab. Allah ya ce baka taba fata ba, baka taba tsammani ba, baka taba jin wai za mu saukar maka da littafin Alqur'ani ba. Allah ya ce wa annabi baka taba tsammanin haka ba. Kamar wani ne ya ce Allah, to don me ka saukar wa manzon Allah da Alqur'ani? Allah sai ya ce illa rahmatan min rabbika, kawai tausayi ne jin kan Ubangijinka. Jama'a, mun ji dalilin saukar da Qur'ani? Wa ma kunta tarju an yulqa ilayka alkitab. Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baka taba tsammani ba cewa za mu saukar maka da Alqur'ani. To Allah, gashi yanzu ka saukar da Alqur'ani, me yasa ka saukar? Allah ya ce illa rahmatan min rabbika, face kawai jin kai ne na Ubangijinka yasa aka saukar. Jama'a, shi Allah tausayin mu ya ji sai ya saukar da Alqur'ani. Wani kuma gani yake Alqur'anin kamar zai matsa mishi lamba ne. Ina mun fahimta. Tausayin mu Allah ya ji ya saukar da Alqur'ani, sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tausayin mu Allah ya je shar'anta addini. Ai haka ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ma arsalnaka.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ma arsalnaka, ba mu fa aike ka zuwa ga al'ummar ka ba illa rahmatan lil alamin, sai don tausayin bayi. Ina mun ji dalilin aiko annabi. Shi yasa shi kansa annabi sallallahu alaihi wasallam yakan ce ana nabiyyur rahama, yakan ce ni annabin rahama ne, annabin jin kai ne. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah ya ce ba mu aiko ka zuwa ga al'ummar ka ba sai don jin kai da tausayi na wannan al'ummar. In uwa, duk abin da kaji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, ya kiraye ka zuwa ga wannan abun, tausayi da jin kai da rahama ta Allah yasa aka ce a koya maka wannan abin. Amma ba wai don in ka ƙi akwai wata matsala ba ce, a'a, duk matsalar kanka za su dawo. In uwa, muna fahimta? Allah ya shar'anta mana addini ne saboda Allah na tausayi. Allah ya shar'anta mana addini ne saboda Allah na tausayin mu. Addini Ba ɗawainiya ba ne, ba kunci ba ne akan kowa. Allah ya ce ma anzalna alayka alqur'ana litashqa.
أنزلنا عليك القرآن لتشقى.
Allah ya ce ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, ba mu saukar da alqur'ani gare ka don ka wahala ba. Allah ya ce ni ban saukar da komai na shari'a don na wahalar da wani ba. Yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Allah ya ce ni abin da nake nufin ku da shi sauƙi. Allah ya ce ni ba ni nufin ku da tsanani. Ƴan uwa, mun fahimta? Akwai wata kabila ana ce mata Banu Asad. Su Banu Asad ba yaƙar su aka yi suka musulunta ba, yanke shawara suka yi su ya su a tsakaninsu, suka ga wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi daidai ne, ya dace, kuma abu ne da ya kamata a miƙa mishi wuya. Sai suka tashi ɗungurungun, sai suka zo suka musulunta a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kuma bayan sun musulunta, sai suna ganin kamar sun ɗan yi wani ƙoƙari, kamar sun ɗan tagaza, kamar sun taimaki annabi. Har idan ana taɗi sai wannan ya ce mu kun ga ai ba wai sai da aka wani jadaga da mu ba. Ai kun fahimta ko? Irin wato shi ya kamar ya ba da wani gudumawa gudumawa haka. Allah ya ce wa annabi
يمنون أسلموا قل لا تمنوا إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين.
La tamunnu alayya islamakum. Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yamunnuna alayka an aslamu. Allah ya ce suna goranta maka, suna da kamar suna da wata falala a kanka saboda sun musulunta, ba suna ganin kamar sun taimake shi ba. Allah sai ya ce kulka ce musu la tamunnu alayya islamakum, kar ku goranta mini, kar ku ga kamar kuna da wata falala a kaina don kun musulunta. Balillahu yamunnu alaikum, in ma za a yi gori ko da abi bashi, to Allah ne ke bin ku bashi, an hadakum lil iman, saboda ya shiryar da ku zuwa ga imani, in kuntum sadiqin, inda awar da kai kuke kai gaskiya ne. Allah ya ce ni ne ma nake bin ku bashi. Jama'a mun fahimta? To idan aka datar da kai da imani, aka datar da kai da alqur'ani da sunna, aka datar da kai da tauhidi, kai ake bi bashi, ba wai ka taimaki musulunci ba. An maka gata ne, an taimake ka, ba wai kana da falala ne akan musulunci ba, ba kana da falala ne akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, kai aka taimaka. Allah ya ce ka gaya musu ku daina wani goranta wai kun musulunta, a'a, ku aka taimaka. In ma za a yi gori, to ku ya kamata a goranta muku dan an shiryar da ku, amma ba wai ku ne kuka yi kuma ƙoƙari ba. In uwana, an fahimta? Duk wannan abin da kake gani ake karantawa, alqur'ani, sunna, wallahi tausayin ka yasa aka shirya maka wannan hanyar. In ka kibi, wallahi ka yi wa kanka. In ka kibi, ka yi wa kanka ne. Haka za ka yi ta gani a cikin alqur'ani, kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa.
أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد.
Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kitabu, wannan alqur'ani wani gagarabadan littafi ne, anzalnahu ilayka, da muka saukar da shi gare ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar ya tambayi Allah ne, ya ce Allah, don me yasa ka saukar mini da alqur'ani? Allah ya ce litukhrijan nasa min az-zulumati ila nur, don ka fidda mutane daga cikin dufai zuwa ga haske. Jama'a, ina da mun ji amfanin saukar da alqur'ani, shi ne don a fidda mutane daga cikin duhu zuwa ga haske. Ba ɗawainiya za ka yi wa alqur'ani ba, ba ɗawainiya za ka yi wa sunna ba. Shari'ar musulunci, abin burge wanda yake cikin musulunci, duk dokar da take cikin musulunci tana amfanar wadda aka zo mishi da dokar ne, ba tana amfanar wadda ya sa dokar ba. Ba wata doka a duniya da za ka samu in ba ta musulunci ba da wannan tsari. Jama'a mun gane? Akwai dokoki na ƙasashe, dokoki na jihohi, wadda in ka bi dokan kai ba ka da wani amfani, kai dai an amfane ka. Amma musulunci, duk dokar da ka gani a musulunci, wallahi dokar an yi ta ne don ka amfana, ba don wadda ya shirya dokan shi ya amfana ba. Wannan ya taɓa burge wani Bayahudi, yana tare da sahabban annabi, yadda ya lura yadda sahabbai suke rayuwa, abin sha'awa, abin kai. Malam, in ka ga musulmi bai burge ka, wallahi ba addini yake yi daidai ba, ba addini yake yi daidai ba.
In yana addini yadda aka shar'anta, wallahi sai ya baka sha'awa. Allah ya matsi bakin wannan Bayahudin da kansa yake gaya wa Salman al-Farisi, ya ce ku musulmai kun ji daɗin ku, alkhairin Allah ya kai muku, laqad allamakum nabiyyukum kulla shay'in hatta al-qira'a. Yace wannan annabin ku ya koya muku komai da komai, har yadda za a shiga bayan gida a tsuguna a biya buƙata. Ka san dai duk addinin da ya koya ma karatun da za ka shiga bayan gida, in ka shiga bayan gida ya za ka yi? Ai ƙarya ne a ce babu karatun ofis ko kuma kasuwa, sai dai in ka ki Allah kawai ka ce ba za ka yi aiki da shi ba. To karatun bayan gida ba akwai a cikin addini. A ce babu karatun tsakar gida, a ce babu karatun ɗaki, a ce babu karatun ofis, a ce babu karatun kasuwa. Ya ce ku musulmai kun ji daɗin ku, yaya za ka yanke farce duka an koya maka. Idan ka kalli musulmi a ƙarƙashin inuwar musulunci, wallahi malam, kamar ce mishi aka yi zauna mu nuna maka kawai ya za ka rayu. Sai idan kai kayi watsi da addinin, sai ka fidda kanka rana da kanka. Kar wani ya ɗauka cewa wai in yayi riko da addini kamar zai sha wuya. Babu wani abu da yake da nishaɗi a duniya kamar alaƙarka da Allah ta yi kyau. Babu shi. Babu wani abu mai daɗi a duniya kamar alaƙarka da Allah a ce tana da kyau. Masoyi ma a duniya kana hulɗa da shi kana jin daɗi, balle Allah, balle alaƙarka da Allah. Shedan ne in ya ga alaƙar za ta yi kyau da Allah, don ya san idan alaƙarka da Allah ta yi kyau to ka sha kwana, to sai ya yi ƙoƙarin ya datse wannan hanyar don kar ka samu wannan hutun. Haka magabatan mu suke cewa, wani daga cikin magabata yake cewa law alimal muluku wa abna'ul muluki ma nahnu fihi min an-na'im wa sururi lajadaluna alayhi bisuyuf. Yace wallahi da masu mulki da ƴaƴan masu mulki sun san abin da muke ciki na jin daɗi da kwanciyar hankali, da za su cire takubbansu su yaƙe mu akan wannan ni'ima. Babu alaƙa mai kyau da take hutar da bawa kamar alaƙar bawa da Allah. Bayan Allah, mun fahimta? To haka inda za mu yi ta tilawan Alƙur'ani, inda za mu yi ta tilawa, haka za mu yi ta gani. Duk inda Allah ya yi maganar Alƙur'ani sai ya ce don na raba ku da wahala. Duk inda ya yi maganar Alƙur'ani sai ya ce don na raba ku da wahala. In annabi ya yi magana akan sunna sai ya ce don na raba ku da wahala. Ai ya kamata mu gane ko? A can Suratul Talaq ma ya ce rasulan yatlu alaikum ayatin lahi mubayyinatin.
عليكم آيات الله مبينات ليخرجكم من الذين آمنوا ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات إلى النور.
Liyukhrij alladhina amanu. Nan ma Allah ya ce rasulan, wani irin manzo ne mai albarka mai daraja, yatlu alaikum ayatin lahi mubayyinatin, yana karanta muku ayoyin Allah bayyanannu. To me yasa yake karanta muku? Allah ya ce li yukhrijal ladina amanu wa amilu salihati min az-zulumati ila an-nur, don ya cire masu imani masu aiki na ƙwarai daga cikin dubbai zuwa ga haske. Haka inda za mu ta tilawa, haka za mu ta samu. Duk inda ka ji an yi maganar addini, to za ka ji ana maganar addini Allah ya shar'anta shi ne don ya cire ka daga cikin duhu zuwa ga haske. Jama'a mun fahimta? To me abin gudun addini? Akwai dalili?
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور وذكرهم بأيام الله إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Allahu akbar. Attaura da Allah ya ba mu Annabi Musa alaihi salatu wasalam shiriya ga banu Isra'il, Allah sai ya ce walaqad arsalna Musa bi ayatina. Allah ya ce hakika mun aiki Annabi Musa alaihi salatu wasalam da ayoyinmu zuwa ga mutanensa, an akhrij qaumaka min az-zulumati ila nur. Allah ya ce ma Annabi Musa idan ka je ka fidda mutanenka daga duhu zuwa ga haske. Duk manzon da aka tura shi zuwa ga mutanensa, manufar tura shi shine a fidda su daga cikin dufai, cikin kunci da wahala, a kai su zuwa ga haske. Jama'a mun fahimta? Ashe kenan idan Alqur'ani da sunna Allah ya shar'anta mana su ne, an mana wahayinsu ne don su fidda mu daga cikin dufai zuwa ga haske, ashe akwai buƙatar ka ba da haɗin kai don a fidda kai daga cikin duhu. Akwai wani hadisi, al-Imam Bukhari ya fidda hadisi, hadisin Abu Musa al-Ash'ari. Annabi sallallahu alaihi wasallam Ya kwatanta ma al'ummarsa misalinsa da misalin Alƙur'ani da sunna a wajen al'umma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, innama mathali wa mathalu ma ba'athani Allah bi. Annabi ya ce iyakar misali na da misalin abin da aka aiko ni da shi, ba Alƙur'ani da sunna ba? Annabi ya ce to bari in gaya muku misali na ni manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bari in gaya muku misalin Alƙur'ani. Yanzu ba gashi muna cewa Alƙur'ani namu ba, Alƙur'ani shiriyar mu ba, manzon Allah ba namu shiriya zuwa gare mu ba? Allah ce to bari in gaya muku alaƙa na, manzon Allah ce bari in gaya muku alaƙa ta da ku, in gaya muku alaƙan Alƙur'ani da ku. Jama'a, kai muna fahimta? Annabi ya ce innama mathali, iyakar misali na ni manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa mathalu ma ba'athani Allah bihi, da misalin abin da Allah ya aiko ni da shi na Alqur'ani da sunna. Annabi ya ce misalin mu kamar sali rajul. Annabi ya ce kamar misalin wani mutum ne. Yan uwana, mu fahimci misalin da kyau. Annabi ya ce kamar misalin wani mutum ne. To yanzu tun da annabi ya ce mana misalinsa, misalin Alƙur'ani da sunna kamar misalin wani mutum ne, to yanzu zai ba mu labarin wannan mutumin ne. Duk inda ka ga mutumin ya ce wani abu ko ya yi wani abu, ka ɗauka Alƙur'ani ne ya yi wannan abin, manzon Allah ne ya yi wannan abin. Mun fahimta ko? Annabi ya ce misali na, misalin abin da Allah ya aiko ni da shi na Alƙur'ani da sunna, annabi ya ce kamar sali rajulin, kamar misalin wani mutum ne. A ta ƙaumar, ya je ya samu waɗansu mutane daga cikin mutanensa, ya je ya samu waɗansu mutane imma daga cikin mutanen ƙasarsa, ya je ya samu waɗansu mutane imma daga mutanen garinsu, ya je ya samu waɗansu mutane imma daga cikin jama'ar da yake tare da su. Faƙala ya ƙauni, sai ya ce ya ku mutane na. Jama'a, kuna ji? Yanzu wannan mutumin da ya je ya samu mutanensa, annabi ya ce mana ba misalin Qur'ani ba kenan? Wannan mutumin da ya je ya samu mutanensa ba misalin shi manzon Allah ba kenan? Annabi ya ce kamar sali rajul, kamar wani mutum ne, a ta kauman, ya je ya samu waɗansu mutane daga cikin mutanensa. Fakala ya ƙauni, sai ya ce ya ku mutane na, inni ra'aytul jaisha bi ainayya, ya ce na ga rundunar abokan gabanku da makamansu za su kawo muku hari. Kun ji abin da wannan mutumin ya ce? Inni ra'aytul jaisha bi ainayya, na ga wannan tawaga, rundunar abokan gaba da manyan makamai a hannunsu za su far muku, za su kawo muku hari. Wa inni ana nazirul uryan, ya ce musu kuma ni ne annazirul uryan, mai gargaɗin da ba ƙarya a gargadinsa. Jama'a, muna ji? Inda hadisin zai kai mu, wai za a gaya maka aikin Alƙur'ani da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar waɗansu ƴan leƙen asiri ne. Iya aikin, in sun ga danja kawai za su zo su gaya maka tashi ka bar nan, in ka bari ka bari wa kanka, in ka ki bari ka ki bari wa kanka. Misalin da annabi ya mana kenan. Aikinsa ya dinga leƙo mana inda rigima take, fitina da danja. Idan ya gani sai ya zo ya ce ku bar nan, ku watse ko ku shirya. Alƙur'ani aikinsa kenan. To wannan aikin kai kake mai hidima ko shi yake mai hidima? Shi yake mai hidima. Jama'a, mun fahimta? Inni ra'aytu al-jaysha bi aynayya, ya ce na ga rundunar abokan gabanku da makamansu da su kawo muku hari. Kuma sai ya ce wa inni ana nadhirul uryan, ni ne mai gargaɗin da ba ƙarya a gargaɗi na. Fannaja, sai ya ce musu kowa ya nemi mafaka, kowa ya nemi mafaka, kowa ya san inda dare ya mishi. Jama'a, kuna jin abin da yake faɗa? Annabi sai ya ce fa ata'ahu ta'ifatun min qaumihi, sai wani yanki daga cikin mutanensa sai suka mishi da'a, sai suka gaskata labarin. Fa adlaju, sai suka sulale cikin dare suka bar garin. Wantalaqu ala mahalihim, suka tafi a natse. Fa najaw, suka tsira. Sun sha ko ba su sha ba? Wa kadzabat ta'ifatun minhum, annabi ya ce sai aka samu wani yanki a cikin mutanen Sai suka ƙaryata. Fa asbahu makanahum, sai suka wayi gari a inda suke, suka ƙi su bar garin, suka ƙi su bar gidajensu. Fa sabbahumul jayshu, sai waccan runduna da aka ba su labari sai ta bugo musu sammako da asussuba, ta kawo musu hari suna cikin gidajensu. Fa ahlakahum, suka halakar da su, wajtahum, suka ɗaiɗaita su. Annabi sai ya ce fa zalika mathal man ata'ani wattaba'a ma ji'tu bihi min al-haqqi. Annabi ya ce waɗancan da suka sulale a cikin dare suka ɗauki shawaran da na ba su, su ne misalin waɗanda suka bi suka mun da'a, suka bi abin da na zo da shi. Wa masal man asani wa kadzaba bima ji'tu bihi min al-haqqi. Annabi ya ce waɗannan kuma da aka cin musu, aka karkashe su, aka ɗaiɗaita su da dukiyarsu, su ne misalin waɗanda suka ƙaryata ni, suka ƙi su bi abin da na zo da shi na gaskiya. Jama'a mun fahimta? To yanzu da annabi ya ce misalinsa da misalin Qur'ani, ba shi ba ne wannan mutumin da ya zo ya gaya musu? To da ya gaya musu ku gudu, sun yi ciniki cewa in mun haɗu a can ga abin da na ku biya mu? Shi ya musu hidima ko su suka mai hidima? To tsakaninmu da manzon Allah ke, tsakaninmu da Alqur'ani ke. In ka riƙe Qur'ani, ka riƙe makanka, ka riƙe mafita makanka. In ka yi watsi da Qur'ani, ka jefa kanka a matsala. Ka san wani saboda lalacewa aiki, wannan aiki sai ya ce ni ba aikin Allah nake ba. Ai ba wanda yake ba Allah aiki. Allah bai buƙatar aikin kowa, cewa yayi kowa yayi kansa. Haka Allah ya faɗa a cikin hadisul qudsi, al-Imam Muslim ya fi hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya ce, ya ibadi, ya ku bayina, innakum lan tablughu durri fatadurruni wa lan tablughu naf'i fatanfa'uni. Allah ya ce ya ku bayina, ba za ku taɓa kai matsayin da za ku cutar da ni ba, balle ku cutar da ni. Walan tablughu naf'i, ba za ku taɓa kai matsayin da za ku amfane ni ba, fatanfa'uni, balle ku amfane ni. Ashe duk duniya ba wanda zai aiki ya amfani Allah ko? To aikin da kaga kowa ke yi yana yi wa kansa ne, ba wanda yake yi wa Allah.
إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها.
Allah ya ce in ahsantum, idan kun kyautata, kun mutunta, kun yi abin da ya dace, ahsantum li anfusikum, kun kyautata ne ma kanku. Ina mun ji. Wa in asa'tum falaha. Allah ya ce idan kun munana, kun bata, kun bata ne ma kanku. Man amila salihan falinafsihi.
عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها.
Allah ya ce man amila salihan falinafsihi, wanda ya aikata aiki mai kyau, Allah ya ce yayi ne makansa. Wa man asa'a, wanda ya munana, fa alaiha, Allah ya ce yayi ne makansa. Qad ja'akum basairu min rabbikum.
قد جاءكم بصائر من ربكم فمن أبصر فلنفسه ومن عمي فعليها وما أنا عليكم بحفيظ.
Allah ya ce qad ja'akum basairu min rabbikum, haske, wayewa ya zo muku daga Ubangijinku, ga Alqur'ani ga sunna. Faman absara falinafsihi. Allah ya ce wanda ya buɗe idonsa ya ga gabansa, Allah ya ce ya buɗe ne makansa. Wa man amiya, wanda ya makantar da kansa, ya rufe idon da gangan, fa alaiha, Allah ya ce makansa ne. Yanzu in mun tashi a karatu sai ka ce kai za ka tafi gida idon ka a rufe, sai ya hana ka tafiya gida? Ba ka rufe makanka ba ne? Allah ya ce wanda ya buɗe idonsa ya buɗe makansa, wanda ya rufe ya rufe makansa. Amma dai ga Qur'ani ga hadisi, Allah ya ce wayewa daga Ubangiji. Ina mun ji? To haka ayoyi suke nan cikin Alqur'ani. Duk abin da mutum yayi, yayi makansa ne. Idan ya bata, ya bata makansa. Jama'a, babu wadda zai yi ma wani aiki face wa kansa zai yi wa. Rahamar musulunci ba tausayin bayi, Allah ya sa ya shar'anta musu dukkan waɗannan dokoki. Ba wani doka da wai in kayi wai an takura maka. Ta yaya Allah zai takura maka? Sai dai shaidan kai ya riya maka sharri. Ta yaya Allah zai takura maka? Malam, ka kalli adadin abin da Allah ya halatta wa bayi, za su iya kirgwa? Allah ya ce ya halatta ma ka ci apple, ka sha mangoro, ka ci dabino, ka sha gwaiba, ka ci, ka ci, ka ci, ka ci. Sai ya nuna maka wiwi, ya ce kar ka sha. Kai yanzu ka ce an takura ka ne? Jama'a kun gane? Ya halatta maka waɗannan haka kawai don bayi son ka, ya ce kar ka sha wiwi. Babu takuri, don zai cutar da kai Ne don zai cutar da kai. An hana ka ne don zai cutar da kai. Babu wani abu da Allah zai shar'anta ma bayi face domin yana nufin bayinsa da alkhairi. Allahu akbar. Wani hadisi shi ma al-Imam al-Bukhari da Muslim suka fi da hadisi, shi ma hadisin Abu Musa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mathalu ma ba'athani Allah bihi min al-huda wal ilm. Annabi ya ce misalin abin da Allah ya aiko ni da shi na shari'a da ilimi, nan ma zai sake irin mana wancan kwatancen. Mathalu ma ba'athani Allah bihi min al-huda wal ilm. Annabi ya ce misalin abin da Allah ya aiko ni da shi na shari'a na alqur'ani da hadisi wal ilm da kuma ilimi na addini. Annabi ya ce kamar sali gaifu, kamar ruwan sama ne. Algaifu shi ne ruwan da aka samu a lokacin fari. Idan aka yi ruwa yau, aka sake ruwa, bayan kwana 3 aka yi ruwa, aka sake aka yi ruwa, sai a dinga kiransa al-mataru. Idan aka yi sati ba ruwa, sati 2 ba ruwa, sati 3 ba ruwa, idan ruwa ya zo sai a ce mishi algaisu, maceci. Jama'a mun gani? Domin zuwansa zai ceci dukiya. Wani ya bisne sama da 500,000 a ƙasa, ga ba ruwa za a yi asara. Haka ne kuma ba? Idan an rasa ruwa, babu ruwa, damina fari ya shigo, gidan komishinan ruwa za a je a ce mishi me yasa ba a yi ruwa ba? Haka ne. To idan ruwa ya zo a lokacin da ake tsananin bukatarsa shine gais.
وهو الذي ينزل الغيث ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد.
Allah ya ce wa huwa alladhi yunazzilu al-ghaitha min ba'di ma qanatu. Allah shine yake saukar da al-ghais bayan bayi sun ɗaya da tsammani, ba fari ya addabe su ba. To idan ya zo Allah ya ce shi yake saukar da wannan ruwa, sai ya kira shi al-ghais. Mun fahimta ko? To Annabi sai ya ce mana a wannan hadisi, mafalu ma ba'athani Allah bihi min al-huda wal ilm, misalin abin da Allah ya aiko ni da shi na shiriya da ilimi. Annabi sai ya ce kamar gaibu, kamar ruwan sama ne, asaba ardan, da ya zubo a bayan ƙasa, fakanat minha ta'ifatun tayyiba. Annabi ya ce sai aka yi dace inda ruwan ya zo akwai wani yanki mai kyau wadda yake da ni'ima, qabilatil ma, wajen sai ya riƙe ruwa, sai ya zama fadama, sai ya zama waje mai ni'ima. Fa ambatatil kala'a wal usbal kasir, wajen sai ya fidda ciyayi da ganyayyaki masu yawa masu ban sha'awa. In kuma muna fahimta? Annabi yana ba mu labarin alqur'ani da sunna, ilimin addini da Allah ya sauka, ya ce kamar ruwan sama ne. Kun ji misalin ruwan sama ko? Kasan ruwan sama shine kankat in dai a game da rayuwa ne. Duk abin da ka ɗaga a duniya ka kalli alkhairin abin, za ka samu a cikin bayi akwai wanda bayi da maslaha da wannan abin da kai kake gani ban da ruwa. Jama'a kun fahimta? Yanzu tunkiya ba ta da maslaha, ba ta da alaƙa da fetur ta gaba ko ta baya. Haka ne ko? To duk abin da ka ɗaga kake kallon na da amfani a cikin bayin Allah, sai ka samu akwai bawan da ba ruwansa da wannan abin. To ban da ruwan sama, kowa yana da ruwa da shi.
وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون.
Allah ya ce waje Allah minal ma'i kulla shay'in hayy. To Allah sai ya buga misalin addini da ruwan sama. Kasan ai ba wanda zai ce bai buƙata. Sai ce asaba ardan, ruwan sai ya sauko a bayan kasa. Fa kanat minha ta'ifatun tayyiba, inda ruwan ya sauka akwai wani yanki mai kyau. A wata riwaya fa kanat minha naqiyya, waje ne mai kyau mai albarka. Qabilatil ma, wajen sai ya karɓi ruwan. Fa ambatatil kala'a wal ushbar kasir, wajen sai ya fitar da ciyayi da ganyayyaki masu kyau masu yawa. Annabi sai ya ce wa kanat minha ajabi, gefen wannan fadama ga kuma wani waje mai tauri. Mun gane ko? Wajen da shi kuma ruwa in ya zuba Baya shanye ruwan, yakan tara gulbi, akan samu dam a wajen. Amsakatil ma, nan ma da ruwan ya zuba sai ya tara wajen, sai aka samu wani kwari, sai aka samu wani dam, sai aka samu wani korama. Jama'a kuna ji? Nan inda ruwan ya zuba, Annabi ya ce an samu ni'ima, ga ganyayyaki, ga ciyawa, ga shuke-shuke. Gefen wannan wajen Annabi ya ce nan kuma ga wani tafki, ga wani korama. Fa nafa Allahu bihan nasa, Allah sai ya amfanar da mutane da wannan lardin, da wannan waje mai ni'ima. Fasakau, suka shayar da dabbobinsu, wa sharibu, suka sha ga ruwa, wa zara'u, suka yi noma. Tun daga nan fadama, noma rani da damina. Wannan wajen waye ba zai iya rayuwa a ba? Akwai? Annabi ya ce to misalin Alqur'ani da sunna ke. Akwai matsala a wajen? Ga waje mai ni'ima, ya karɓi ruwa ya riƙe, da rani da a yi noma, da damina za a yi noma, ga tafki a gefe, ruwa mai daɗi mai ni'ima za a sha. Annabi ya ce za a shayar da dabbobi wajen. Annabi ya ce za a yi shuka. Jama'a, rayuwa a gunnan da daɗi ko ba daɗi? Annabi ya ce to misalin abin da Allah ya aiko da shi na Qur'ani da sunna kenan. Jama'a, muna ta gane dai ma'anar shari'a ko? To wanda kaji yana gudun addini ba yana kai kansa sahara ba ne? Yana kai kansa sahara ne. Ka san wani ko nasiya za a mai sai ya ce sannu sarkin wa'azi. Haka ne, sannu sarkin wa'azi. Shi abin da yake buƙata a bar shi ya shakata. Kuma matsalar ita ce yana shiga matsala kuma sai ka ya fara neman Allah ne. Haka ne ba? Haka mutane su idan ya warware sai ya ci gaba da abin da yake. To bayan Allah, shari'ar musulunci, Allah subhanahu wata'ala ya shar'anta mana shari'a ne domin a fidda mu daga cikin dufai zuwa haske, domin a fidda mu daga cikin dufai zuwa haske. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tura sahabbansa suka yi hijira zuwa Habasha, lokacin da al'amari ya tsananta wa musulmai a cikin garin Makka, babu sauƙi, babu sassauci. Yau a buge wancan, gobe a azabtar da wancan, gobe a cutar da wannan. Da abu ya yi tsanani, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce masahabbansa, ku shirya, zan tura ku ku yi hijira zuwa Habasha. Akwai wani sarki wanda yake mulkan Habasha, Annabi ya ce musu ba musulmi ba ne, amma baya bari a zalunci wani a ƙarƙashin mulkinsa. Sahabbai suka shirya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura su zuwa Habasha. Wannan hijira da suka yi zuwa Habasha ya yi ma shawa zafi, domin yau babu waɗanda ma za su cuta ɗin. To sai suka naɗa wani kwamiti na mutum biyu akan ya bi waɗannan sahabbai zuwa Habasha domin a dawo da waɗannan musulmai Makka a ci gaba da gana musu azaba. In wani kuna fahimta? Suka riƙe cin hanci, manya-manyan kyaututtuka da za a ba wa fadawan sarki Najashi, saboda idan sun je sun yi magana kawai a sake musu waɗannan musulmai su dawo da su. Lokacin da waɗannan kwamiti suka isa Habasha, suka isa fadar sarki Najashi, sai suka gabatar wa manya-manyan fadawansa bukatarsu, kuma kowa suka ɗauki kyauta da aka zo da shi suka bashi. Suka ce musu, amma abin da muke roƙo, idan mun gabatar da kokenmu a gaban sarki, kar a bar su su yi magana, a kora mana su kawai su koma gida. Lokacin da sarki Najashi ya fito fada, aka ce mishi ga waɗansu baƙi daga garin Makka. Ya ce a shigo da su, aka shigo da su. Me ke tafe da ku? Suka ce mu ɗan uwa ne na waɗannan baƙi da suke zaune a wajen, ga alaƙar mu da su, Manyan ƙasa ne suka yi zama suka turo mu a bisa wakilci. Abinda ya fito da su daga garinsu, sun yi kaza, sun yi kaza, suka ƙirƙiri sharri da yarfin kala-kala, suka jefi waɗannan sahabbai shi. Sun zagi ababen bautanmu, sun tozarta iyayenmu, sun walakanta allolinmu, suka faɗi manyan miyagun maganganu. Bayan duk sun gama jawabinsu, sarki Najashi sai ce a kira su, su ma mu tambaye su. Ka san duk basirarka, duk basirarka, in dai za ka yi shari'a tsakanin mutane biyu, duk basirarka, in ba za ka saurari ɗaya ba, wallahi sai ka yi kuskure. Duk wanda mutum ɗaya zai kawo mishi magana kuma na koke a kan wani, ya ɗauki magana mai aiki da ita, wallahi sai ya shiga ɗan da na sani, wallahi sai ka ji kunya. Najashi ya ce a kira su. Lokacin da aka je aka samu sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka ce sarki na kiran. Suka ce me ya faru? Aka ce ƴan uwanku sun zo daga Makka, sun yi bayanai ma sarki a game da abin da kuka musu. Sarki ya ce a kira ku yi bayani. Ja'far ibn Abi Talib sai ya ce idan mun je fada, ku bar ni zan ma sarki Najashi bayani. Ya ce kar kowa ya sa baki a cikin. Lokacin da suka isa fada, sarki ya sa aka mayar musu da bayanin da 'yan uwansu suka yi. Sai ya ce musu me bayani? Ja'far sai ya tashi ya tsaya, ya ce ayyuhal malik, ya ce ya kai wannan sarki, kunna qauman ahla jahiliya. Ya ce mu ɗin nan mutane ne da a baya muka yi rayuwa irin ta jahiliya. In an ce rayuwar jahiliya, in ka ga dama ka ce rayuwar dabbanci na abdul asnam. Ya ce mun kasance muna bautar gumaka ne, wa na'kulul maitata, muna cin mushi. Duk yadda kake ganin mun nan, masha Allah tabarakallah, wallahi hasken Alqur'ani da sunna. Idan ba don addini ba, wa ya san ni ko an ma yanzu wani irin rayuwa muke? Wa ya san me kake ci, me baka ci? Musulunci ya baka wannan tsari. Ba duk musulunci ba yanzu wata inda kana cin mushe. Yace kunna qauman ahla jahiliya. Yace ya kai wannan sarki, mu mutane ne da a baya muka kasance muna rayuwar jahiliya, na abudul asnam, muna bauta wa gumaka, wa na'kulul maitata, muna cin mushe. Shi yasa malamai suka ce wanda ya karanta da kai addini ya taimake ka, ya zama uba. Yace muna cin mushe, wa na'til fawahisha, muna zakke ma kowace alfasha. Kafin musulunci wallahi sai da ta kai ma suna kwanciya da matan ubansu. Akwai dabbanci da ya wuce wannan? Sai da Qur'ani ya zo ya hana su.
ولا تنكحوا آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا.
Allah ya ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum, kar ku auri matan da ubanninku suka aura, kar ku kwanta da matan da ubanninku suka kwanta da su, illa ma qad salafa, sai abin da ya wuce shi kan an ja layi. Innahu kana fahishatan, Allah ya ce alfasha ne, wa makatan, abin kyama ne, wa sa'a sabila, ya muna mai zam tafarki. Mahaifinka ya kwanta da matar ka zo kwanta da ita. Sai da Qur'ani ya zo ya hana su. Jama'a muna ji ko? Wannan ba rayuwar dabbanci ba ne? Ja'far ya gaya ma sarki Najashi, ya ce wa na'til fawahish, muna zakke ma kowace irin alfashi, wa naqba'ul arham, muna yanke zumunci, wa nusi'ul jiwar, muna munan maƙwabtaka. Babu ruwan wai an tashi tare, a tare aka yi yaranta, akan kankanin abu sai a zo da jinin yan uwa. Wa ya'kulu al-qawiyyu min ad-da'if, ya ce kuma rayuwar da muka yi a baya, mai ƙarfi shi ke cinye maras ƙarfi, ma'ana mai ƙarfi sai ya danne mara ƙarfi kuma tashi. Ja'far ya ce fa kunna ala zalik, Mun kasance akan wannan rayuwar hatta ba'atha Allahu ilaina rasulan minna, har Allah ya turo mana da wannan manzo daga cikin mu. Na'rifu nasabahu, kuma manzon da aka turo mana ba bako ba ne, ba bare ba ne, mun san nasabarsa, dan suwaye mun sani, dan wani gida ne mun sani. Wa sidqahu, mun san gaskiyarsa, wa amanatahu, mun san amanarsa, wa afafahu, mun san kamewarsa. Fada'ana ila Allah, kuma da ya zo sai ya kiraye mu zuwa ga Allah, lina abudahu wa nuwahidahu, mu bauta ma Allah, mu kadaita Allah da bauta. Ba ya kira mu ne mu bauta shi ba, ya ce mu bauta ma Allah mahaliccin mu, mu kadaita Allah da bauta. Wa nakla ma kunna na'budu nahnu wa aba'una min dunihi min al-hijarati wal awsan. Sannan ya ce mana mu daina bauta, mu kwabu, mu tubu daga bautan duk wani abu koma bayan Allah, da mu da iyayenmu, na abin da muke bauta koma bayan Allah, na ababen da suka shafi gumaka da kuma duwatsu. Wa amarna bi sidqil hadis, ya umurce mu da gaskiyar magana. Jama'a, ina dai muna bin hadisi. Yanzu duk wannan annabi ne yake ɗawainiya ma al'ummar, ko al'ummar ne take mishi ɗawainiya? To wannan har ta kai maka ce wai kai ba aikin Allah kake yi ba? A dama ai abin da aka nuna maka ba aikin Allah ba ne, aikin ka ne. Wa amarna bi sidqil hadis, ya umurce mu da gaskiyar magana, ya ce duk inda za mu yi magana mu faɗi gaskiya. Ita gaskiya malam, ita gaskiya wata lema ce Allah ya ajiye wa bayi, ya ce su shiga kan rana ya buge su. Duk wanda kaga ya jarabtu da ƙarya, yana so ya kai kansa rana ne. Duk yadda ka ritsa da kai malam, duk yadda ka ritsa da kai, kake ganin idan ka faɗi gaskiya za ta ɓaci maka, wallahi in kai ƙarya ɓacin sai ya dinka sama da sau 12. Duk yadda kake ganin in ka faɗi gaskiya akwai rigima, wallahi shi ya fi maka sauƙi ka faɗi gaskiya. Idan kai ƙarya, wallahi da ta ɓaci. Ƙarya ba ta da rana, ƙarya ba ta yi ba. Wa amarna bi sidqil hadis, ya umurce mu da gaskiyar magana. Wa ada'il amana, ya ce mana mu dinga mai da amana zuwa ga waɗanda suka ba mu amana. Wasilatir rahim, ya umurce mu da sadar da zumunci. Wa husnul jiwar, ya umurce mu da kyautata maƙwabtaka. Wa nahana anil fawahish, ya hana mu alfasha. Wa akli malil yatim, cin dukiyar maraya. Wa qasfil muhsana, sharri wa kamammiyar mace barrantacciya. Yayi ta jero mana Najashi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dora su akai. Ashe lokacin da yake wannan bayani, hasken musulunci ya shiga zuciyar Najashi. Sai ya ji addinin ya burge shi, sai ya ji manzon ya burge shi. Abinda ake koyarwa kenan, a hana ku alfasha, a hana ku kaza. To malam, yanzu yadda muka jero ɗin nan, annabi ya karantar da al'ummar yadda Ja'far ya jero, haka annabi ya dora su. Kai waye zai siffanta haka bai baka sha'awa? Wallahi tallahi ba. Amma ka san macuci, ya za ka ba wani sha'awa? Ka san macuci, ya za a yi ka ba mutane sha'awa? Cikin sabon Allah, ya za a yi dan wiwi ya ba mutane sha'awa? Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Mazinaci ba yadda za a iya burge kowa, ba yadda za a iya burge kowa. To hanyar, Malam Umar, an tsara ta ne wai don ka bi tiryan tiryan ka sha kwana. Shi yasa da aka ce Abu Hurairah sai ka ji daɗi, Abdullahi bin Mas'ud sai ka ji daɗi, Abdullahi bin Abbas sai ka ji daɗi, Abdullahi bin Umar sai ka ji daɗi, Abubakar sai ka ji daɗi, Umar sai ka ji daɗi. In an ce na Aisha, to hanyar suka bi suka kai wannan matsayi. Wata rana Abdullahi dan Mas'ud ya zo masallaci sallar Juma'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana hudubar Juma'a, ya sako kafansa ɗaya cikin masallaci, ɗaya kafar tana waje, bai shigo da ita ba. To waɗansu mutane kuma guda biyu suna tsaye a cikin masallacin, suna leka inda za su zauna, ba su samu ba. Da annabi ya ga sun ɗan jima a tsaye, sai ya ce musu, "Kai, ku zauna." To daidai lokacin da ya ce ku zauna nan, Abdullahi ɗan Mas'ud kuma kafarsa ɗaya ta shigo masallaci, ɗaya tana waje. Da ya ji an ce ku zauna, sai ya zauna a dokin ƙofar masallacin, sawu ɗaya na waje, sawu ɗaya na ciki. Da annabi ya juya sai ya gan shi, ya ce, "Abdullahi dan Mas'ud, ya kuma wani irin zaman sallah ne? Na ga kafan ka ɗaya a waje, ɗaya a ciki." Ya ce, "A'a, na sako ɗayan kenan, ban ɗago ɗayan ba."
Sai na ji ka ce a zauna, shine sai na zauna. Sai dai kuma yanzu in ka ce a ɗan shigo, sai a shigo. Wannan yasa kake ji ake cewa wani ɗan aljanna ne, wani ɗan aljanna ne, domin sun gaskata Allah, sun gaskata manzon Allah. Yanzu mutane sun zauna suna yaudarar kansu, don ba yaudarar Allah ba ne. Duk iskancin ka, idan ka mutu, in ka mutu, ka garin guda kai ka. To ashe in ka bata ma, ai kai yawo wa kanka ne. In ka bata ma, kai wa kanka ne. In ka bata ma, kai wa kanka ne. To ashe kenan kun ga Alqur'ani da sunna, Allah subhanahu wata'ala ya yi wahayinsu ne domin a fidda bayi daga matsala a kai su zuwa ga haske. Yanzu wannan fadama da korama da Annabi ya ba mu misali, ba fitar da mutane a cikin wahala a sasu a sauƙi ba ne? To jama'a, haka Alqur'ani da sunna yake. Haka Alqur'ani da sunna yake. Mu zage mu riƙe addini da kyau, mu zage mu riƙe addini da kyau, babu abin da Allah ba zai mana ba, abin da Allah ba zai mana. Haka mutanen Makka, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je yayi kira zuwa ga addini, waɗansu daga cikinsu sai suka fahimci abin da ya faɗa gaskiya ne. Ai dama sun san shi, ko ba san shi ba? Sun san shi. Sai suka zo suka yi wani ƙwarya ƙwaryar zama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai suka ce mishi, Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, suka ce matsalar mu shine abin da ka zo da shi ɗin nan, idan mun runguma da kyau, za mu shiga matsala a Makka. Za a ƙwace gonakinmu, za a ƙwace gidajenmu, za a ƙwace, za a ƙwace, za a mana kifuwa ɗaya kwada a Makka. Allah sai ce ka gaya musu.
وقالوا نتبع الهدى معك نتخطف من أرضنا أولم نمكن لهم حرما آمنا يجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Wa qalu, Allah ya ce suka ce, in nattabi'il huda ma'aka, idan mun bi wannan shari'ar tare da kai, abin da ka zo da shi muka bi, muka yi tafiyar irin tafiyar ka tare da kai, nutaqattaf min ardina, za a cizge mu a cikin garuruwanmu, ma'ana za mu fuskanci walakanci da kaskanci. Allah sai ya ce awalam numakkin lahum haraman amina? Allah ya ce ba mu ba su gindin zama ba, mu makkana musu harami amintacce ba. Kun ji da garinsu ba a yakansu. Wa yutaqaffafu an-nasu min hawlihi. Allah ya ce duk garuruwan da ke kewaye da Makka akan kai musu hari da farmaki a karkashe su, amma ba a taɓa shiga garin su ba. Jama'a, kun fahimci wannan? Awalam numakkin lahum haraman aminan? Allah ya ce ba mu ba su dama a harami amintacce ba. Yujba ilayhi samaratu kulli shay'in. Allah ya ce kuma ana jawo dukkan 'ya'yan ice na kowane irin abinci zuwa garin ku. Garin ku ba a noma domin ba kwa samun ruwa, amma duk abincin da aka noma a duniya, Allah ya ce haka za mu tilasta wa bayi, dole sai an kawo garinku. Saboda abin da ake nomansa a garinku, in ka je Makka sai ka samu ya fi na garinku yawa, kuma ya fi shi araha, kuma a garinku ake noma shi. Allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Allah ce mun amintar da su daga yunwa da wata barazana. Allah ya ce awalam numakkin lahum haraman aminan yujba ilayhi samaratu kulli shay'in rizqan min ladunna. Allah ya ce mun ba ku harami amintacce, ba a yakan ku, ba a zubar da jinin ku, abinci kuma ba ku noma, amma duk inda aka noma abincin a duniya sai an kawo garin ku. Allah ya ce muka mun arziki daga wajenmu. ‘Yan uwa, kun gane? Wai kuna bautan gunki ma, Allah ya ce na tsare jininku. Kuna bautan gunki ma nake kawo muku abinci ku ci. Yau kuma da ku yi tauhidi ku ce za ku shiga matsala? Ba ka mutane suke gani ba? Wannan cin hanci da kaga ake bayarwa, wallahi gani wani yake yi in ba shi albashinsa ba zai taɓa iya riƙe shi ba. To kuma wannan cin hancin shi ya cire albarkan albashinka. Haka ne, wannan cin hancin wallahi albashinka in zai kai 200,000 ba zai ishe ka ba, saboda a kuɗinka akwai kuɗin Allah ya isa.
Da kake ci akwai abin da ake maka Allah ya isa. Malam, abin tausayi, ba abin tausayi, ba abin tausayi kamar masu karɓar kuɗin mutane akan hanya. Wani malam idan aka karɓi kuɗinsa naira 20 ne ko 50, wani ba zai yi kilomita 10 ga motar za ta faɗi ya mutu, kai kuma ka karɓi 20 ɗinsa na Allah ya isa. Ai ka san ka shiga uku. Motoci nawa suka je suka yi hatsari aka mutu a motar, bayan bai fi minti 10 ko 15 waɗanda suka tsare su a hanya suka karɓi kuɗinsu ba. Wallahi tallahi ku dinga tunanin kwanciyar kabari. Wannan naira 20 wallahi ba zai barka ka motsa ba. Wannan 20 ɗin wallahi ba zai barka ka motsa. Me kuma 20 zai maka? Me 20, 50 zai maka? Wani fa in ka karɓi 20 ɗinsa ba za ku sake haɗuwa ba sai ranar alkiyama. Haka ne ko ba haka ba? Wani in ka karɓi kuɗinsa ba za ku sake haɗuwa da shi ba sai ranar alkiyama, kuma ya maka Allah ya isa. Kuma ya maka Allah ya isa. Allah ya ce ku da muka ba ku harami amintacce, ku da muka tsare muku jinin ku, kuna shirka da Allah, muka jawo muku abinci zuwa garin ku, kuna shirka da Allah, yau kuma ku ce da ku yi tauhidi, ku ce za ku shiga matsala. Ai kaga hankali ina bai ne ba zai yi ba. Baka yi da'a ba ma Allah ya baka abinci, yanzu kuma za ka bi shi ka ce za ka shiga matsala. Wallahi shedan ne kawai yake da kirkita maka tunaninka, amma ƙarya ne wallahi, ƙarya ne, ƙarya ne. Allah ya ce man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Ko wani ne ya taba ka Allah zai shi. Ko wani ne ya taba ka Allah zai shi. Jama'a mun ji dai dalilan da yasa aka saukar mana da wahayi shine don a shirye da mu ko don a fitar da mu daga cikin dufai zuwa haske, domin a ɗora mu a turba nagartacciya a duniya da lahira. Allah ya ce huwa allazi yunazzilu ala abdihi ayatin bayyinatin liyukhrijakum min az-zulumati ila an-nur, don ya fitar ku daga cikin dufai zuwa ga haske. Wa inna Allaha bikum la ra'ufur rahim. Lalle Allah game da al'amarinku mai tausayi ne, mai jin kai ne. Duk abu in ya shafe ku to Allah na da tausayi da jin kai akan al'amari. Kataba rabbukum ala nafsihi ar-rahma wa inna Allaha bikum la ra'ufur rahim. Allah game da al'amarin ku yana da tausayi da jin kai. Duk abin da Allah zai shar'anta zai gudanar a kanku to akwai tausayi a cikin abin. Ina da jama'a mun ji. Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Allah ya tsare mu daga sharrin shaitan, domin shi ke sha makance mu tsakaninmu da ganin waɗannan alkhairai da kuma bibiyarsu. Allah ya tabbatar da mu akan diga mu. To kun ga mun karasa karatun mun duka akan wannan aya. Allah ya sanya albarka a ciki. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.
Da Allah mutane a.